Zawarawan da shari'a ta sani su ne wanda aure ya mutu ko miji ya mutu. Shi kuma mutuwar aure yana iya ɗaukan kala daban-daban. Akwai hul'i wanda mace ce za ma ta saki miji. An je wata shari'a, wai sai matar ta zo ita sai miji ya sawwaƙe mata, miji ya ƙi saki. Da aka zo aka ja magana, aka ja magana, alƙali sai ya ce to ai tun da ya ƙi sakin ki, ke kya iya sakin sa. Tai ta munna ta ce ta sake shi saki uku, aka ce ai ba a kai nan ba.
Har uku ma.
Dan tsaya tukunna, ai za ki biya shi kuɗi ne ka sai kuma ta yi turus.
Turus. Wai.
Shikenan. To misalin dai abin da muke so mu kai gare shi shine, shi wa'annan su ne zawarawa guda biyu. Wa'annan su ne zawarawa guda biyu da shari'a ta sani, mutuwar aure ko kuma mutuwar miji. To amma akwai ta uku da ta huɗu da muka kara. Ta uku da ta huɗu shine akwai mu'allaka, wanda shari'a ma ta ce a ba su, wala tazaruha kal mu'allaka, kada ku ba su su zama kamar mu'allakai, su kamar ga su da aure a zahiri, amma abin da yake bambanta mai aure da mara aure ba sa samun sa. Tana nan da aurenta, ka allake ta, ka rataye ta, kaga kamar ratayayyen abu, in aka rataye shi, shi baya sama baya ƙasa, jemage kenan. To ita ma haka tana nan da aure, amma bata san meye miji ba, bata san meye daɗin zaman miji ba. Bata san wata akwai wacce yadda muke tattauna a nan da Anty Lami, ta ce miji ya rabu da ita shekara 2. Mai wata 1, wata 2, wata 3, wata 4 kuwa wannan ya zama ruwan dare. To kaga wannan me bambancinta da mai aure, mara aure? Ita sai tsammanin warar buka ma, sa rai da ci da aka ce yana kawo saurin jin yunwa. Ita tana da mijin, tana sa ran kamar tana da miji, duniya ta ne mata ganin kamar tana da miji. Akwai wacce kuma ba ɓangaren zamantakewar aure ba ne, a'a ya allake ta ne ta ɓangaren wannan abun ya yake suna, ta ɓangaren buƙatun yau da gobe. Akwai wacce ta ce wallahi rabanta da mijinta ya mata riga da za ta saka tun ta bikinsu, kuma yau sun fi shekara 10. Tun na lefe. Kuma ba bai da iko ba ne, yana da ikon yi, amma yana ganin asara ne. Duk da wannan mun yi doguwar tattauna sanda muka tattauna akan mata masu aiki, yadda wasu matan suke buɗe ƙofar da mazansu za su tozarta su. Duk lokacin da kika shiga hurumin da ba naki ba, in mun yi ta yaren yara, Anty Lami, suna ce mishi offside. Kika shiga offside na bal, to wallahi za a busa miki offside, za a buga free kick ko za a buga wani abu dai makamancin wannan. Me ya saka? Saboda wurumi ne. Ita rayuwa gaba ɗaya Allah ya tsara kuwa wurumi. Allah subhanahu wata'ala sanda Fir'auna ya tambayi Annabi Musa da Harun yake cewa wane ne ubangijin nan naku? Sai suka ce qala rabbuna allazi a'ta kulli shay'in halqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya bawa kowace halitta abin da ya cancante ta, sannan ya shiryar da ita abin da ya kamata ta yi. Ma'ana shine Allah ne ya halicci mace kuma ya yassare mata me ya kamata ta yi a mace. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci namiji kuma ya yassare wa namiji abin da ya kamata ya yi. To mafi yawan lokaci, lokacin da kika yi overlapping, kika shiga haƙƙin mijin, kike ganin ke za ki tsaya tafi da gida, ai in na tsaya ta wannan solobiyan, duk sanda kika zo za ki taimaki mijinki sai kin taimake shi da dabara. Idan ba haka ba wallahi azimu za ki tsinci talata ki a Laraba. Me ya tsintar talata a Laraba? Za ki je garin ki tallafa masa, wallahi azimu za ki sa kanki a fitina mara ƙarshe. Shi ya saka shi taimakon namiji a gidan aure kamar mutum ne ya waɗa ruwa. In kika je tsamo shi daga ruwa sai kai taka tsantsan, in ba haka ba gigicewarsa zai sa ya rungume ka, kai da ka je ceto kai ma ka nemi mai ceto. Kamar mahaukaci ne ya ɗauki bindiga ko ya ɗauki zararriyar takobi, to duk mai son ya ƙwace shi don kai ya yanki jikinsa mahaukacin sai ya taka tsantsan, in ba haka ba mahaukacin ya fille masa kai. To wannan mu'allakanci mata suna taimakawa maza gurin maza su mai da su mu'allakai, su rataye ki su fita sabgarki. Haka nan idan ta auratayyan ne, akwai matan da za su zauna su saraki ne, su namiji ne zai kula su, su ba su da wani abu, su ƴan I don't care ne. Ita kuma I don't care tana kai rayuwar mutum ga wulaƙantuwa. Ko da a cikin al'umma wallahi tun kina jan aji kina nuna ai ke ba ruwanki ko ma ta fanjama fanjam ai ke kaza, wallahi za ki kai lokacin da shi ma kowa zai miki komai ta fanjama fanjam ɗin. Kowa zai miki komai ta fanjama fanjam ɗin. Za a kai lokacin da Duk wanda kike ganin ma kamar ni to me ruwana da shi, ana tafe ana tafe za ki ga tun yana bin ki, wallahi za a kai lokacin da shi ma zai zo ki ga shi ma ya miki abin da kike yi ɗin. Ko da ɗa ne, kina nan kina nuna masa wai me ruwan ai kaza ai, wallahi wata ran za ki zo ki sami ya shekara bai tuna da ke ba. Ai mafi yawan lokaci shi girmamawa da kulawa reciprocal ne, ka bayar ne a baka ya dawo. Wata ran sai ka lasa wa mutum zuma a baki. Kina nan kina wannan gwalangwason da nuna isa ɗin, wallahi za ki gama a shirme, wata ƴar kucakar da kika raina za ta ƙwace miki miji. Da gayin naki da komai da isar taki, wallahi za ki ga da ke da banza a idonsa duk ɗaya kuke. So akwai wannan ɓangare, sai muka ɗauki mu'allaƙai muka faɗi illolinsu da abin da yake sa a allake su da kuma matsala. To sai na uku, na huɗu da muka kara a cikin zawarawa shi ne ita kuma muka ce mata ita ma ƙwarangwama. Ita ma ƙwarangwama ba zawara ba ce. Bilhassali ma mataki na farko da ake taka a zama zawarci ita bata taka ba. Menene zawarci? In dai ka ji zawarci to dole an yi aure. To ita ba ma ta yi auren ba, amma kuma da kanta tana jin kunya a ce mata budurwa, ko a ce mata 'yan mata, ko a ce mata baby an wata abin, saboda tana ganin a'a abin kamar izgili ne, saboda shekaru sun ja kuma abubuwa sun zama dai yadda suka zama.
Sun ja.
Allahu Akbar. To shi ma mun faɗa, mun faɗi sabuban da suke kaiwa wannan, akwai ƙaddara, akwai ɗabi'a. Wacce ta saurari shirinmu ko wanda ya saurari shirinmu na jiya ya ji yadda ɗabi'un yara 'yan mata yake kai su su zama ƙwarangwama ɗin.
Ke kai su wannan sosai kuwa.
Saboda daga ɗabi'a ne. Akwai wacce za ka ga tun tana yarinya gidansu da komai an ziga ta ita duniya ce, ita sai dai a neme ta, ita ta isa. In tana maganganu da asorati Anty Lami, wallahi za ki waiwaya ki ga ko za ki ga tambarin Najeriya a bayanta. Saboda isa ko ita ce ma first lady. Kuma banza ce a banza igayen bayan ludayi. Amma ni ba na son kaza, ni ai ba zan yadda da kaza ba, ni in na yi
Isasshiya kenan. A'a to isasshiya mana.
To mun faɗa yana ɗaya daga titi. Sannan akwai abu na biyu, jinkirin aure shi ma dan a ce sai an karatu sai an wane ne. Iyaye muka ja hankalinsu muka ce mafi yawan lokaci 'ya'yanku 'yan mata shekaru suna da tasiri a gurin mu'amalar rayuwarsu. Idan ta shekara 15, Anty Lami, abin da ta sani da take tunani shine duniya daban. In ta kai 20, abin da take tunani ta sani daban. In ta kai 25, abin da take tunani ta sani daban. Saboda haka tana girma tana kuma zama difficult to be handled. Tana kuma zama mai wahalar mu'amala.
Sai da
Tana girma mu'amalantar ta yana yin wahala. Shi ya saka mafi yawan lokaci mace tana samun tsira da rahama, Anty Lami, idan ta zauna a gidan mijinta na farko. Saboda in dai suka wuce wasu stages ta fita daga ikonsa, kuma shi ma ya san ta fita daga ikonsa. Yanzu abin da yake riƙe da ita ginin da ta yi.
Da ta yi.
Ga 'ya'ya nan, ga zuriya nan, ga waye.
Ƙwarai.
Kawai wataran zai fita sabgarta, wataran zai sakan mata ta wasu abubuwan saboda an sha gwagwarmaya a baya.
Sosai, sosai,
Amma lokacin da ta yi aure da girmanta, wallahi ita da mijin haka za su zauna kai takun saƙa.
sosai.
In dai kin san Bahaushe ya ce takun saƙa, wai ƙafa sai ta saɓa.
Takun saƙa. Sai ta, sai
In dai ɗaya ta yi sama ɗaya haka za ta zauna. Shi ne wataran sai kiga kuma auren ya zo ya lalace ko kuma ba daɗi. Ko ki tana ta kuka ita duk wanda ta aura ko gwalangwason take mar a lokacin shi ganin ta yake aljana ba tsari, aljana a kwaba.
ba a jan.
Tana ta gwalangwason yana kallon ta wani abu. To ita ma haka ya Anty Lami tana wuce shekaru tana zamewa iyaye mai wahalar mu'amala a rashin saninsu. Shi yasa duk wanda zai bar 'ya'yansa su kai wannan shekaru 20, 30 kafin su yi aure, to hirar ka zaɓa musu miji don Allah ka manta shi. Sun kai shekarar tamyizi har sun balaga a cikinta. Shekarar da za su iya wawware me daidai me tsakuwa.
Ne gaskiya.
Kuma sannan ka ce za ka yi musu zaɓe? Anty Lami, babu wannan maganar.